Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin Arewa Tech mai albarka. Yau wannan bidiyo za mu gabatar da tutorial kan muhimman code ko kuma ɓoyayyen sirrika wanda suke tattare da code wanda ba dukkanin su ne muka sani ba. So daga cikin ire-iren wannan kwata-kwatan za mu ɗauki wasu wanda muke da idea ko muke da ilimi a kai mu yi bidiyo a kansu. So na farko akwai code wanda zai baka damar da zaka ga IMEI na wayanka. A misali, waya na ban siya ta da fanko ba, so kuma ina da buƙatar na samu IMEI ɗin in case ko da ɓata ko sacewa. So zan iya amfani da wannan code ɗin wajen duba wannan IMEI ɗin, wanda shine zai bani damar da zan ga wannan IMEI na wayan na wanda zan kwafe, wanda ko da ta ɓata da shi za a yi tracing. So shine za mu danna *#06#, wanda shine zai nuna mana IMEI. Za mu ga akwai IMEI 1, akwai IMEI 2. So wannan SN number a dukkanin suna da matuƙar muhimmanci, za mu kwafe su mu rubuta in case ko da wayan namu za ta ɓace, wannan da shi za mu yi aiki wajen da shi za a yi aiki wajen gano wannan wayan namu. So wannan code kenan shine *#06. So misali akwai wanda yake kira na ko kuma ina so na kira da private number, so ina iya amfani da #31#. So zan shigar da number sa a nan wajen, a gaban wannan #31# ɗin zan shigar da number sa, wanda idan na kira shi number tana shiga zaka ga number da aka kira, wato private number ne. So in fact wannan zan iya ce mana zai yi mana aiki a wayoyi na Android wanda ba su da, wato babu, akwai wajen da ake ɓoye number, amma da gadaje mutum ban jin zai shiga wajen har ya ɓoye number shi. So in fact dai wannan shine hanyar da ake bi wajen ɓoye number kamar yadda muka gani ko kuma yadda muka rubuta a nan wajen #31#, wanda shine kana danna calling kiran zai tafi amma shi ba zai ga suna ba, ko da yana da suna ya yi saving number ga, sai dai ga private number. So wannan kenan. Na gaban a majority yana aiki ne a wayoyin Samsung, wanda da shi ne ake duba firmware, wato kaman wanda ya tsinci wayan shi ta yi formatting ko na makamancin haka, akwai firmware da ake ɗaukowa wanda da shi ne za ka yi recovery na dukkan wani abu da yake kan wayanka. So da yake gaskiya sauran wayoyi nasu yana da bambanci, kuma ina aiki da Samsung ne. So na wannan firmware na Samsung shine *#123, I mean sorry, *#1234#. A wannan shine firmware na wannan wayan, wanda da shine ake ɗaukowa wato firmware wanda za a yi upgrading na wayan ko kuma a dawo da ita. Misali ko da wayanka ta yi corrupting ko ana flashing ta maƙale ko na makamancin haka. So wannan nambobi ga model a nan SM dash 9, I mean dash N950F/DS. Wannan shine firmware wanda za a iya ɗaukowa wanda zai yi daidai da ita kan wayan. So wannan kenan. So akwai kuma code, misali kaman in an kira ni, misali kiran ya ƙi zuwa da wuri, shine abin da ake cewa call waiting. So code da ake dannawa na call waiting shine *43#. Wannan shine na call forwarding. Za ka yi selecting na SIM da kake so ka shigar da wannan kiran. Idan an kira ka bare zo da wuri ba, za ka yana delay. So idan kana da sha'awan sai ka danna, in SIM 1 ne sai ka danna SIM 1, in SIM 2 ne sai ka danna SIM 2, direct zai yi activating. Amma ka sani idan an kira ka bare shigo da wuri ba, wani lokacin yana ɗaukan sakanni, wani lokacin yana ɗaukan 1 minute kafin ya zo shi. So idan kana so ka yi deactivating ɗin shi, kawai za ka danna hash, I mean #43#, shine za ka yi deactivating ɗin shi. Waya tana fly mode, ba na so in buɗe ta saboda akwai kire-kiren da zai shigo wanda zai iya katse mun bidiyon. So amma wannan shine lambobin da ake activating na call waiting da kuma yadda ake deactivating ɗin shi, wato yadda ake sawa da kuma yadda ake cancel ɗin shi. So wannan kenan, bari mu je mu ga. So na gaba kuma shine wanda ya kasance wannan shi kuma zai ba mu damar da za mu ga display menu ɗinmu na wayan mu, wanda ya kasance *#0#, wanda shine zai nuna mana wato tsarika ko kuma dukkan wasu abubuwa da suke display akan wayan namu. Misali kamar testing, za a ce dukkan testing na dukkan wasu abubuwa. Akwai red wanda yana daga cikin testing na screen, da green da blue. So a nan akwai receiving, nan akwai vibration, dukkaninsu. So A nan akwai vibration, wanda kana kunna vibration za ga wayan ta ɗau vibration. Nan akwai mega cam, akwai sensor, akwai touch. In ka taɓa sensor shine zai wato nuna ma irin yanayin yadda tsarin graphics na sensor ɗinka yake. So wannan shine hanyar da ake bi wajen testing na ita smartphone ɗin. So wannan kenan. Code na gaba shine wato na duba batir da kuma capacity ɗin shi. Sau da yawa wasu wayoyin in mutum zai saye su London use, sukan ba shi wahala wajen binciko inda wato ainihin wato ƙarfin batir, capacity batir da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da batir yake. Misali, waya ne zaka siya, sai ka zo ka dinga faman yadda zaka duba batir ɗinta. So wannan lambobin kawai za su sauƙaƙa ma ne wajen da za ka ga ƙarfin batir ɗin da capacity ɗin shi da dukkan wasu abubuwan shi da awoyin da zai yi kafin ya wannan. So za ka danna *#*#, za ka danna 46, za ka danna 36, za ka danna hash star hash star. So kana kammalawa za ka danna calling. In ka danna calling, direct zai buɗe ma wannan box ɗin wanda za ka ga na information na kan batir. Wayan nan ban so buɗe, an cire ta a fly mode saboda akwai kiran da nake tsammani. So wannan shine hanyar da ake bi na duba quality batir. Kuma wannan shine wato tutorial ɗin da za mu gabatar na yau. Idan Allah ya kai mu tutorial na gaba, za mu ci gaba da gabatar muku da bayanai akan muhimman sirrikan kwata-kwatai wanda ya kamata mutum ya sani wanda yake aiki da waya Android, saboda suna da matuƙar muhimmanci. Akwai code ɗin da direct in akwai wani application da ake surveilling ɗinka, I mean, wato in akwai application da aka sa akan wayar wanda ake bibiyan ka, so kana danna wannan code ɗin zai dakatar da shi. Sannan akwai code ɗin da misali kamar irin na wannan gano IMEI ɗin da dai ire-iren suna da yawa kwata-kwata. Ba zai yiwu a ce a bidiyo ɗaya mun kammala su ba, saboda wani ma baka da idea akan shi. So anan za mu dakata. A kasance da Arewa Tech a kowane lokaci. Ƙofa a buɗe take ga masu tambaya. Kuna iya yi mana tambaya a wajen comment box ko kuma a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Tech. Sai mu haɗu wani tutorial insha Allah. A kasance da mu a kowane lokaci.